أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Rabin Ilimi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kamar dai yadda kuka sani, shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke aiko da saƙonnin tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku akan addinin Musulunci, wanda Malam Abubakar Abdullahi Takai yake amsa muku saƙonnin da kuka aiko. Malam, sai sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Khadija Ahmad Tare ne zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci. Tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum malam.
Assalamu warahmatullahi.
Na'am. Menene hukuncin yin wato aure gab da azumi ko kuma a yi shi cikin azumi bayan sallah a tare?
To, a'udhu billahi bismillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi wa man ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnati ila yawmina hadha yawmiddin wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, shi aure dab da azumi ko cikin azumi babu wani dalili da ya haramta yin auren ko kuma ya ce ba za a aure dab da azumi ko kuma a cikin azumi ba. Allahumma sai dai kawai abin da ake gudu shine idan aka samu auren ya yi karo da wala'alla shi yaro matashi, wala'alla wanda yake da ƙarancin fahimtar addini, ita ma yarinya matashiya wadda take da ƙarancin addini, to abin da ake gudu shine ɓarnar za ta iya biyo baya na rashin kame kansu da kuma ƙoƙarin kiyaye azumin a cikin ranar wannan azumi ɗin, ma'ana a yininnikan da ake son cikin azumi ɗin, to kawai shine abin da ake gudu.
Na'am.
Amma ma dama saurayi ya yi aure ko kuma babban mutum ya yi aure wanda wal'ala dama shi mutum ne mai hankali wanda ya san shari'a, ya san haramcin zama tare da ko kuma abin da bai dace ba cikin azumi na abin da zai lalata azumi ko ya karya azumi na zahiri ko na baɗini.
Na'am. Na'am. Mm.
To kaga dan ya azumi baya nuna cewa yin azumin zai sa wannan aure da ya a farko farkon azumi ya riƙa lalata azumin sa ko na kama da haka.
Na'am.
To ballantana kuma wanda yake babba mai hankali wanda yake da wala Allah ya saba da auren ko na mai kama da haka.
Mm.
Ko kuma ita kanta yarinyar da aka aura din wala Allah bata san hukunce hukuncen addini ba, ta riƙa bijirowa mijin kanta wanda zai iya sa su riƙa karya azumin a cikin wannan wata na Ramadana. To wannan shine kawai abin da malamai suke gudu, yasa suke maganganu akan ya kamata ya aure kafin azumi ko dab da azumi ko bai kamata ba ko ɗauka da haka. Amma duk mutumin da yake da tsoron Allah, yake da sanin hukuncin Allah a kansa na abin da ya aikata na haramun ko na abin da ya aikata na ba daidai ba, ko a azumi ko ba a wajen azumi ko a wajen azumi, to zai ba shi damar ya tsaya ya kula da wannan azumi din nasu ta yadda ba zai bari sanadiyar dan yayi sabon aure wannan sabon auren ya jawo ya riƙa lalata azumin sa da gangan da ganganci ba, ko ta hanyar ita matar ta riƙa ziga ko kuma ta riƙa sanya yana lalata azumin, ko kuma shi ya zamanto ne mata dole ta yadda zai zamanto suna lalata azumin su.
Mm.
To wannan shine abin da kawai ake gudu ko ake tsoro.
Mm.
Amma banda wannan babu wani makarhanci ko haramci da ya nuna cewa ainihin wato ba za a ɗaurin aure ko ba za a aure ko mace ba ta tare dab da azumi ko kuma kafin azumi ba. Sai ga mu ai misali kamar a zamantakewa ma ga idan azumi ya dosa an fi yawan yin aure. Me yasa ake son yawan yin aure kafin dab da azumi din?
Mm.
Saboda da yawa musamman mata waɗanda suke zawarawa su shiga azumi da kamala, wala Allah su kansa masu auratayyar wala Allah sukan buƙaci su shiga azumin da kamala ta hanyar wala Allah suna ganin ma idan mutum ya shiga azumi da auren zai fi samun cika ta ibadarsa, zai fi samun cika ta abubuwa da ake da buƙata, kuma wala Allah zai samu sauƙin rayuwa da sauƙin da samun da abubuwa wanda yake zai bayi zuwa ga samun kyautatuwar rayuwarsa. To wala Allah ma wannan yakan sa sai ga ana ta rurumar yin aure lokacin da azumi ya doso.
Mm.
Amma dai a shar'ance babu wani dalili da ya hana cewar mutum akwai wani wata da aka keɓance wanda ba zai aure a cikinsa ba, ko kuma idan azumin Ramadana ya tunkaro kada ya aure saboda yin auren zai zama laifi, ko kuma idan an yi wani makaruhi ko a makaruhi ko kuma an yi abin da bai dace ba.
Na'am.
To gaskiya babu wani dalili da ya hani akan wannan. Da haka kawai abin da ake buƙata kamun kai, mutum ya sani cewa da Ramadana ba Ramadana ba saba Allah haramun ne.
Mm. Mm.
Kuma musamman ma duk mutumin da aka ce zaka kame da ci da sha da biyan buƙatar sha'awa tun daga huɗu alfajir har zuwa faduwar rana, to kaga ashe kenan ai an ma baka damar cewa idan wata buƙata ce da kai matsananciya ta kusantar mace ko wani abu, ai sauran dare gaba ɗaya kana da shi. Don haka wal Allah ma za ga shi yasa iyayenmu malaman gida ko malaman zaure suke da cewa idan mutum yana Da aure, musamman ma matashi, suke ganin bai dace ya riƙa yawan zama da matar tasa kusa da ita da shi, musamman a ɗaki daidai lokacin yinin azumi din ba, saboda gudun shedan kar ya amfani da shi ko ya amfani da ita ya lalata musu azumi.
Na'am.
Shi yasa shari'a ta tsaurara, ta tsananta wajen mutumin da ya sake karya azumin sa Ramadana, musamman ta hanyar kusantar mace. Annabi sama ya ce zai azumi ainihin wato guda 60, kamar yadda wani mutum ya zo ya samu manzon Allah ce, ya Rasulullah, na halaka. Kaga yana shi ma abin da ya halaka ce, shi da karkar zaki kira kansa abin da ya halaka.
Na'am.
Sai annabi ce, ma halaka ka, me halakar da kai? Sai ya ce, ai waqatu imrati fi Ramadana, ce na aukar wa iyalai na cikin watan Ramadanan nan. Sai annabi ya ce da shi, annabi ya shiru haka da ya ce da shi, to kana da wuyaye da zaka yanta, kana da baiwa ko bawa zaka yanta? Sai ya ce, ni banda wuya na ba mallaki ko wannan wuya ba ya Rasulullah. Ya ce, to zaka yi azumi 60 a jere? Ya ce, ta mutumin da gashi na wata ɗaya ma ana samun barna, ina haikewa iyalaina, to ballantana ko ce zan yi na wata 2 a jere, ai kaga min babu wala sake dawowa ruwa. Sannan sai annabi ce, to kana da abin da zaka ciyar da miskinai guda 60? Sai ya ce, ai ni kaina ma inda za ban sadaka yanzu ina da buƙatar ta.
Na'am.
Mutumin ya koma gefe ya zauna, annabi ya mai shiru. To can ana zaune sai Allah ya kawo wani bawan Allah ya kawo sadaka ta masakin dabino, dabino masaki guda haka.
Na'am.
Sai ya ce, ina mai tambayar nan ɗazu mai cewa gashi gashi abin da yayi? Sai ya ce, ni ne manzon Allah. Sai ya ce, to ɗauki wannan ka je ka sadakar wa mutane 60 din. Da haka ya ce, to ai wannan abinci ma za a ba, dai sadaka ce kuma buƙata za a bawa, to ba gidan da ya kai nawa gidan buƙata.
Na'am.
Sai annabi ce, to je ka ci da iyalan naka.
Mm.
To kaga dai ya nuna duk mutumin da ya kusanci iyalansa da azumi da rana zai yayi kafara ko ya yanta wuyaye ko ya azumi 60 din a jere ko kuma ya ciyar da miskine 60. Kaga ya nuna hatsarin ba ƙaramin hatsari ba ne. To kaga mutumin da yake da addini kuma ya san wannan, dan yayi aure ba zai gargarar ya je ya aikata irin wannan ainihin wato abin da ake gudu ko ake tsorace masa din ba. To da haka wannan shine abin da malamai suke kallo, yasa suke ganin wala Allah ya zai iya zama makaruhi ko kuma bai dace a aure daidai irin wannan a matsayin ana ganin ba a matsayin hujja wanda annabi ma ya hana ba. Saboda abin da ake buƙata shine mutum ya zama mai tsoron Allah, ya zama mai muraqaba. Kana azumi ko saurayi ne kai ko matashi ko kana da mata ko baka da mata ko sabon aure ko tsohon aure ne kai, ka sani Allah na ganin ka duk inda kake. Kamar da ka san ba za ka sha ruwa ka ɓoye ka sha ruwa ko ka ɓoye ka ci abinci ba, to haka nan bai kamata ka sakacin da za ka bari ka je ka aike wa iyalanka da azumi ba saboda kawai kana sabon aure ko na kama da haka. Ya kamata tsoron Allahnka da tunanin Allah na ganin ka duk inda kake, mala'ikun na rubuta abin da kake aikatawa, ko ka ɓoye ko da kai sai a cikin ɗaki ka kulle kanka kai, to lallai lallai wannan laifi na nan.
Na'am.
To wannan shi zai mutum kai tanga ya masa kaidin da ba zai aiwatar da abin da ba daidai ba dan yayi sabon aure jikin azumi kuma ya sabon aure a cikin azumi. Wallahu alam.
Na'am.
Na'am.
To tambaya ta gaba tana cewa assalamu alaikum malam, ta je Saudiyya akan za ta biya naira miliyan 2.5. Sai bayan ta je sai ta ga kuɗin ya yi yawa saboda za ta daɗe ba ta biya ba malam, sai ta gudu ba ta biya kuɗin ba. To menene hukuncinta?
To abin da ta yi ba ta yi daidai ba, abin da ta yi ta yi laifi. Abin da yasa ta yi laifi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almuslimuna ala shurudihim, musulmai suna nan akan asalin sharɗin da suka yi, illa sharɗan ahalla halalan ahalla haraman aw harama halalan. Yace sai dai sharɗin da ya haramta halal ko ya halatta haram. To da haka mutukar sun yarjejeniya da wanda za ta biya ɗin nan, za ki biya mu naira miliyan 2 ko miliyan 3 ko miliyan 4. Sai ta kalli cewa wannan miliyan 4 ko miliyan 3 ko miliyan 2 ko ma miliyan nawa suka yi da ita, ta ga zai ɗauke ta tsawon lokaci bata gama biya ba. Wala Allah tana ganin kafin ta samu riba za a daɗe. To tana nan akan sharaɗinta. Idan ta kalli wannan tun asali ya kamata ta gane cewa to ni fa wannan kuɗin ya min yawa, ku yi min ragi in biya ku, in ba ku min ragi ba na fasa, don haka zan nemi wata hanyar da zan tafi. To wannan shine asali abin da ya kamata ta yi. To amma lokacin ta yadda ta karɓa, ta yadda ta karɓa za ta biya wannan kuɗin, kuma da ta je ta gudu ta ki biyan su wannan kuɗin, ta zalunce su. Da haka ta zalunce su akan wannan abin da ta yi. Kuma wala Allah a duniya jama'a da za a kama ta, tana da hukuncin da ya kamata a yi mata wanda ya dace da ita a shari'ar da duk aka kama ta akan ta, ko shari'ar ƙasar nan ce ko ma shari'ar ƙasar Saudiya ce ko ma ta wace irin ƙasa ce, in aka hukunta ta ba a yi laifi ba. Sannan a wajen Allah ma ta saba wa Allah, domin me? Ta karya sharaɗin da aka gina da ita, kuma sharaɗin nan sharaɗi ne wanda bai saba wa Allah ba, kuma sharaɗi ne wanda bai halatta haram ko ya halatta halal ba, ya halatta haram ko ya haramta halal ko ya halatta haram ba.
Na'am.
Sannan kuma idan mun kalla za mu ga ta yi zalunci, domin me? Sun ɗau kuɗin su roro sun bata ko sun biya mata, sannan ita kuma ta gudu ta cuce su a wannan dukiyar tasu da suka yi wannan, inda kaga ta yi yaudara, ta yi ha'inci. Kuma wala Allah wannan abin da ta yi ma idan ta bankaɗa ta ce ita fa gaya da ta yi ta koya wasu wannan mummunan aiki din, da haka kaga tana da laifi ƙwarai da gaske. Da haka abin da ya kamata shine tun asali ta warware yarjejeniya tun ba riga an kullata ba.
Na'am.
Kuɗin nan sun yawa, ba zan iya biya kuma ragi, in sun ki mata ragi ta haƙura.
Wannan shine mafi kyau. Amma har ta yadda ta karɓa, to wannan yadda ta karɓa ta wannan ta gamsu ta yadda da aka bata da wani uzuri da za ta ce dan ta ga abin ya mata yawa za ta gudu ko na kawa da aka ta haka bata kyauta kuma ta yi zalunci. Allah ya kiyaye. Wallahu a'lam.
Amin.
Na'am.
To assalamu alaikum malam, daga Muntari Libya ya ce da baya yin sallah yanzu kuma ya dawo yana yi, shin zai rama sallolin da bai yi ba na baya?
To alhamdulillah, game da wannan malamai sun yi maganganu. Mutumin da ya bar wasu ayyuka na ibada na farilla na wajibi a lokacin da ya tuba ko kuma i gane kurakuransa akan abin da ya na baya, to wa'annan ibadun suna nan akan sai ya rama su ko ba sai ya rama ba? To mafi rinjayen abin da malamai suka tafi akai, wanda hatta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin manyan malamai magabata ya tafi akan cewa mutumin da ya bar sallah musamman ya san wajibcinta, ya san wajibi ce a kansa, amma sakaci da gangan sai yake kin yin sallar ko kuma ya ƙin wannan sallah din, to in zai biya sallah ta duniyar nan gaba ɗaya ba zai rama wannan sallar ba. Mafi girma abin da zai shine na farko da ya tuba, dan aikin da ya kaba'ira ce, babban laifi ne. Sannan na biyu ya istighfari a karan kansa na wannan ita kanta sallah din, kuma ya tunanin nan gaba ba zai sake barin sallah ta wuce shi ba.
Na'am.
Wannan shine mafi kyawu. Amma batun zai biya ko ya biya din bai biya ba, domin ita sallar ai tana da lokaci.
Mm.
Akwai lokacin da aka yanke mata cewa za a yi azahar misali idan rana ta je daidai lokaci kaza zuwa lokaci kaza, za a yi magariba daidai lokaci kaza, za a yi isha daidai lokaci, zai dawo da wani lokacin ya yi su, kaga ba za su dawo ba. To mutuƙar wani lokacin ba zai dawo ya yi su ba, to wani salloli sun wuce shi. Ko da ya rama ba su ya rama ba, ya dai sauke wani haƙƙi ne wanda yake tunanin yana kansa, amma Allah ya karɓa ko ba zai karɓa ba, ba da wannan garanti ɗin ko wannan tabbas ɗin. Ta haka abin da zai kuɓutar da shi ne tuba Allah subhanahu wataala. Shi kuma laifin da mutum yayi wa Allah madaukakin sarki kuma girmansa, in ya tuba Allah zai karɓa.
Na'am.
Ko da ku shirka ce, ko da haɗa Allah ya da wani, in ya tuba Allah zai karɓa. Matuƙar ya tuba a daidai lokacin da tuban yake karɓuwa, bai kai daidai lokacin da ya kai gargara ba. Me gargara shine lokacin da mutum ya tabbatar mutuwa zai, numfashinsa ya zo iya wuya. To a wannan lokacin in ya tuba Allah ba zai karɓi tubarsa ba. Ko kuma rana ta hudo daga yamma. To wannan duk lokuta ne wanda ba a karɓar tuba. Amma in dai yana da sauran numfashinsa da lafiyarsa kuma ya fahimci abin da ya ba daidai ba ne ya tuba, to Allah zai karɓa. Da haka sallolin baya a bisa zance mafi inganci ba sai ya rama su ba, kawai ya bar su, tuban da zai wa Allah subhanahu wataala istighfari ya isan masa.
Na'am. Mm. Mm.
Da haka ko da ya rama bai rama ba.
Na'am.
Wannan shine, wallahu alam.
Na'am. To masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga kanan ɗakin mu na yaɗa shirye-shirye na Matashiya TV. Kuma za ku iya aiko da saƙonnin tambayoyinku ta kan lamba 08096399266, ko kuma ku bibiye mu a shafukanmu na YouTube da Facebook da Instagram da TikTok da X akan Matashiya TV. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
Ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku.
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu kwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun kwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Tambaya ta gaba tana cewa assalamu alaikum, daga Abubakar Tanim ya ce jazakumullahu khair. Malam, tambayarsa a nan ita ce akwai wani mutum da suke zaune a wuri ɗaya har tsawon shekaru 22 a matsayin musulmi, amma ko sau ɗaya ba a taɓa ganin yana sallah ba. Kuma ga shi ya mutu, babu wanda ya ba da shaidar yana sallah, hatta maƙwabcinsa ya ba da shaidar baya yin sallah. Shin malam, za a iya masa sallar jana'iza?
To shi mutumin da baya sallah ko kuma shi mutum ya daina yin sallah, to yana sai an kalle ta fuska guda biyu. Ta fuska ta farko shine da baya sallan nan yayi inkarin wajabcinta, ko kuma a'a ya yadda sallar wajiba ce, kawai sakaci ne da rashin sanin muhimmancin sallar yasa baya yi. To wannan dole sai an kalli wannan. Idan inkarin sallar yayi, to asalin murtaddi ne, ya yarda, saboda ya karyata Qur'ani, ya karyata hadisi, ya karyata ijma'in malamai. To a wannan matakin idan ya mutu, ko kuma yawa idan ya mutu, to ba za a ɗauki a matsayin musulmi ba.
Domin ya rida ya nuna sallah ba wajibi ba ce. To don haka a nan hukuncinsa hukunci ne na daban.
Mm.
Hukuncinsa shine hukuncin murtaddi, ba musulmi ba. Amma mutumin da yake shi sallah ce kawai baya yi, amma baya yi ne daga saboda sakaci, ba wai dan bai da wajibcinta ba. Kawai shi baya yi ne kawai saboda yana ganin wani wahala ce, ko kuma yana ganin ba zai bayyana jama'a ba. Idan gurin aiki yake zuwa ko kasuwa, ba zai ba, ya koma gida ya je ya loda abubuwan sa, ya azahar ɗinsa, la'asar ɗinsa, magariba sa, isha sa, duka ya kwanta baccin sa. To kaga baka tabbas, domin yana amsa musulunci, yana la ilaha illallah, kuma duk wani abu na musulunci za ga yana yi. To amma sallah ce fa a ganin yana yi. To shi wannan hukuncin sa na daban ne. Hukuncin sa shine a zahiri musulmi ne, kuma duk hukunce-hukuncen da musulunci ya dora akan musulmi shi ma yana nan a kansa. Kawai abin da za a yi shine a wannan yanayin, tunda an tabbatar musulmi ne, za a bar lamarinsa ga Allah, za a yi mai sallah, za a yi mai komai da ake kowane musulmi. Kamar me a kasance su cewa musulmi ne asali, tun da gashi yana kalmar shahada kuma ya yarda da musuluncin, amma sallah ce ba zai ko ba ga yana yi ba. To kaga ba daidai ke da wanda shi ya inkarin sallar, ya ce bai ma yarda sallar ba, ko bai da wajibcin sallah din ba. Kuma wannan bai nuna cewar a'a yin hakan ya halatta masa cewar ya zamanto yana nan a matsayinsa na ainihin wato wanda ake ganin ran lahira ya kuɓuta ko wani abu. Domin sallah tana daga cikin abin da Annabi sama yake cewa abin da ke raba tsakanin musulmi da kafiri shine sallah.
Mm.
Eh, wa man bainar yake cewa bainar rajul wa shirku wa kufr tarku salah.
Mm.
Tsakanin mutum da barin sallah da kafirci shine barin sallah. Shi musulmi idan yana nan a musulmi, sallarsa ita ce take tabbatar da musuluncinsa. Idan kuma ya daina sallar, zai iya zama ba musulmi ba. Amma dai mafi girman abin da ake gudu shine ya ce sallar ba wajibi ba ce. Amma in ya ta sallar wajibi ce, yana nan a musulminsa, amma musulmi mai saban Allah, musulmi ne mai aikata kaba'ira, musulmi ne mai aikata sabo. Akwai ɓangaren da malamai suke cewa to idan mutum mai irin wannan misali ya mutu, mutumin da yake wasa da addini ko yake wasa da sallah ko yake wasu abubuwa na kaba'ira, manya-manyan laifuka wanda suke wannan laifukan laifuka ne, kamar misali a ce dan caca ne, ko kuma karo ce misali, ko mashayin giya ne wanda yake mudumin kamrin da sauransu irin wayannan. To idan suka mutu ba a bari, ba a ba da damar manyan mutane masu daraja masu kima su yi musu sallah, su yi musu jana'iza. Sai a nemi mutane haka yan tasha, haka mutanen da ba su da wata kima, haka mutanen da ba su da wata daraja, haka a yi musu sallar, haka mai sallar ma a samu wani shawara shawara aka yi musu sallar, a sa yara haka ƙanana su ɗauke su haka dai ba da mutunci ba, a yi musu jana'iza haka ba tare da kimanta da darajawa ba. To irin wannan yana zama jan kunne ga wanda suke da wasa da ibada ko wasa da sallah ko suke aikata aikin kaba'ira ko sabo din, sai zama musu jan kunne, ba za su abin nan ba. To amma idan ya inkarin sallar gaba ɗaya, to a nan ya zama ba musulmi ba ƙarara.
Na'am. Mm.
Idan mun kalli ayoyin Qur'ani mai girma sun ja hankalin mu ƙwarai da gaske akan rashin sallah. Na farko, ayar Qur'ani ta ba da labarin wasu mutane za a tambaye su a lahira, ma salaka kun fi saƙar, me shiga da ku cikin wata sakara?
Mm. Na'am.
Za su ce na qalu lam nakum minal musallin, za ce ba ma cikin masu yin sallah, ma'ana ba ma sallah.
Mm. Na'am.
Kaga sallah, rashin yin sallah na jawo mutum a sahi a wuta a gobe kiyama.
Mm.
Sannan Allah subhanahu wataala yake ce wailul lil musallin, bone azaba ta tabbata ga masu sallah.
Mm.
Sai Allah ya ce wa'anda suke allazina hum an salatihim sahun, su ne masu rafkana gabarin sallar su, ba za su yi ta akan lokaci ba, ko kuma ba za su yi ta a cikin jama'a ba, ko ba za su yi ta san su ga dama. To duka kaga suna sallar, amma an ce azaba ta tabbata a gare saboda ba sa yin sallah a tsarin da Allah ya shimfiɗa a yi wannan sallah din.
Na'am.
Kaga ta wanda yake ba a ganin yana sallar, amma wal Allah ya koma gida yana a ɗakin sa. Misali kamar yadda na faɗa, azhar za ta ba ga ya je ba, la'asar za ta ba je ya je, magariba bai je ya je ba, yayi ba, isha haka. Amma ya koma gida sai alwala, sai azhar, ya la'asar, ya magariba, ya isha lokacin da kwanta bacci. To kaga yayi sallah, amma sallah ba za ta yi amfani da komai ba, saboda bai yi ta a kan lokacin ta ba. Domin Qur'ani ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, lalle sallah ta kasance akan mu'minai wajibi mai lokaci. Da haka ba a tsallake lokacin sallah ka ɗauke ta daga lokacin da kai ta wani lokaci. Idan kai wannan ba kai ainihin wato ba sauke sallah ba, ko ba kai sallah wacce take kamar yadda Allah yake cewa aqimu salat din ba, a tsaye da sallah ba. Tsaye da sallah ne a yi ta akan lokacinta da sharɗanta da ƙa'idojinta da rukunanta da cika sallah kamar yadda ya kamata. Shi yasa manzon Allah sama lokacin da aka farlanta masa sallah, aka je Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka dawo. A wannan daren da aka dawo sai gidan safe, malaika Jibril ya zo ya rako annabi, ya ya bace ya Rasulullah, ga inda zaka yi sallah. Sai annabi ya koya wa, sai malaika Jibril ya koya annabi inda zai sallar, hay'atta, tsayuwar, karatun, ruku'un, sujjadar da kuma lokacin.
Na'am.
Haka azhar ita ma yamar, haka la'asar yamar, haka yamar magariba, haka yamar isha.
Mm.
Karshe sai ya ce bi zalika umirta, da wannan aka umarce ka.
Mm.
Ko kuma annabi ya tambaya ce bi zalika umirtu, ce da wannan aka umarce ni? Annabi malaika Jibril ce eh, da shi aka umarce ka. Don haka ga kenan tunda sallar nan annabi da kansa sai da koya mar hay'atta, a koya masa siffarta, a koya masa lokacinta.
To kaga ashe ka ɗauke wannan tsarin sai ka je ka yi naka, ka yi ta sanda ka ga dama, to baka ɗauki tsarin da aka ce annabi a kansa aka ɗora annabi yin wannan sallah ba. To kaga ashe kenan mutum zai tashi sallah ma bai da ita.
Mm.
Sannan idan muka laya ƙasa na Sayyidina Umar, ya rubuta sakula ya tura gwamnoninsa. Daga cikin abin da ya gaya musu shine inna ahamma amrukum indi as-salah, mafi muhimmanci al'amarin ku a gare ni ne sallah. Wa man aqama faqad aqama din, duk wanda ya tsaye da sallan nan yayi ta yadda ya kamata, ya tsaye da addini, ya cika addininsa. Wa man da yi a hado ne tozartar da sallah ɗin nan, fa huwa lima siwa had yau, duk abin da bai kai sallah ba addinin sa lalace yake, shine mafi tozartuwa.
Mm. Na'am.
To kaga wannan ya nuna cewa ko da yana yi amma ba zai akan lokaci ba, ko kuma baya yin gaba ɗaya amma dai amsa na musulunci, to yana bijirar da rayuwarsa ga duka duniyarsa lahirarsa zuwa ga asara, zuwa ga ainihin wato taɓewa.
Mm.
To saboda haka lallai babu rabo ga duk mutumin da baya sallah. Haka annabi ya ce la hazza fil islam liman taraka salah, duk wanda ke barin sallah ko baya sallah to bai da rabo a musulunci. To saboda haka idan ma wannan ɓangaren ne cewa baya sallah saboda inkari, bai halatta, za a iya a nan murtaddi ne, to za a nemi ya tuba tsawon kwana 3. Idan ya yarda da wajibcin sallah ya dawo, madalla. In ma bai dawo ba, ka'idar musulunci shine kashe shi za a yi kisa, za a yi mar kisa haddi, ridda kenan, ya ridda za a yi mar haddi.
Na'am.
To wannan shine hukuncinsa. Idan kuma yana yi ne amma sai san da ya ga dama, ba jama'a ba sa maganin yana yi amma yana yi, to a nan yana nan hukuncin musuluncinsa, amma musulmi lalacecce wanda yake mara kima a musulunci, wanda yake bijirar da kansa zuwa ga halaka duniya da lahira. Allah ya kiyaye, wallahu a'lam.
Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum malam. Na Allah malam, menene hukuncin mazajen da suke son yawan yin magana da matan aure? Daga Marwana Abdullahi Libya, sannan yana so a faɗa masa hukuncin matar da bata jin maganar mijinta.
To tambaya ta farko, mazaje da suke son yawan magana da matan aure, shi ƙoƙarin kai magana da mace babu wani dalili dan kawai ka ji daɗin muryarta ko kuma kawai kana ganin yin wannan abin zaka samu nishaɗi a gare ka, to wannan fasikanci ne. Domin Alƙur'ani ya ainihin wato ja hankalinmu game da mu'amalantar mata, musamman hatta matan annabi sama, da Allah yake ce fala taqda ana bil qawli.
Mm.
Ku matan annabi sama, idan za ku magana da mazajen waje, kar ku raunana murya, ma'ana kar ku lausasa murya yadda ya dama allazi fi qalbi marad, yanda wanda akwai cuta a zuciyarsa zai samu kwaɗaituwa.
Na'am.
To kaga kenan tunda ashe alama ce ta cuta a cikin zuciya mutum ya riƙa sha'awar tattauna da mata, har ma ya riƙa dan jin daɗin maganar su, har ma ya zamanto yana kashe lokacinsa, yana ɓata lokacin su ma na ɓata musu lokaci da sunan ya zo ya tattauna da su ya ji daɗin wani maganganun nasu, a nau'i ne na fasikanci. Domin Allah ya siffanta abin da cewa cuta ce a cikin zuciya. Ita kuma cutar zuciya wasu abubuwa ne kamar haka. Na farko akwai cuta ta shubha, akwai cuta ta shakka a cikin addini, akwai kuma cuta ta munafurci. To duka kaga kunna Qur'ani ce allazi fi qalbi marad, to kaga zai zama cutar ta sha'awa ce, a'a cutar ta munafurcin ce, a'a cutar ta raunin imani ce, a'a cutar ta rauni ta ƙarancin musulunci ce, duk za ta iya bayuwa.
Na'am. Mm.
Dan haka dai alal akalli shine ba daidai ba ne mutum ya saki jiki ya zama shi kullun tunaninsa yaya zai samu damar yin zance da mata, ko da ba matan aure ba ne, ko da 'yan mata ne, to balantana ko matan aure. Sannan Qur'ani ya sake jan hankali mai ce ya ayyuhallazina amanu wala taqrabu zina, ko kuma dai alal akalli Allah yake cewa wala taqrabu zina, eh kar ku kusanci zina. Me kusantar zina shine duk wani muqaddimat za su jawo yin zina. To me farkon muqaddimat na zina? Su ne malamai sun lissafa su kusan abubuwa guda huɗu ko guda biyar. Na ɗaya suka ce shine annazaru, farko kallo, ku haɗa ido da mace. To abin da zai biyo baya shine ibtisam, murmushi. Sai kaga ta kayi murmushi, ta yi murmushi. Daga nan sai mataki na uku alkalamu, shine magana. Daga nan ake daga ina yake ne, a kai daga ina kake. Daga nan shikenan fa mau'idin, sai alƙawari, ina za mu haɗu, mu haɗu guri kaza. Daga nan faliqa'un, an haɗu kuma sai abin da Allah ya yi. To kaga ashe kenan magana da mata babu tare da uzuri ko dalili na shari'a ko kuma dalili na mu'amala ba, to mataki na uku ne na matakan afkawa zina. Kaga farko kallo, na biyu murmushi, na uku sai magana. Daga nan kuma sai alƙawari, daga alƙawari sai haɗuwa, daga nan kuma sai ɓarna za ta biyo ba ta biyo. To da haka lallai ina jan hankalin duk wanda yake da irin wannan ɗabi'ar ta maganganu ko jawo maganganu tsakaninsa da mataye, musamman matan aure, to wannan abin da yake ba daidai ba ne. Musulunci baya maraba da abin da yake yi, kuma musulunci yana zargin abin da yake. Shi yasa mai ahalari yake cewa daga cikin abubuwa da suke nau'in abin da ba a so baligi ya shine ya riƙa jin daɗin zancen mata, e talazzuz bi kalamiha, e yin magana da ajnabiya, macen da ke ajnabiya ba wacce ba muharrama ba, wa talazzuz bi kalamiha, kuma jin daɗin zancenta.
Mm.
Wannan abu ne wanda ba a so mutum ya riƙa yin sa.
Da haka abu ne wanda aka haramta wa mutum ya yi shi. Sannan abu tambaya ta biyu, reshen tambaya ta biyu ya ce me?
Wani a ja hankalin mata da ba sa jin maganar miji.
Yau waje hankalin mata ba jin maganar mazajensu. Ita kullum rayuwar aure rayuwar ce ta biyayya. So ake mace ta zamanto duk umarnin da mijinta ya bata, inda bai saba umarnin Allah ba, bai saba umarnin manzon Allah ba, ta bi. Wannan shine wajibin da ke kanta. Ginshikin zaman aure ta ɓangaren mace shine biyayya. Yi na yi, bari na bari. Je kiki, ta tayi ta tafi. A'a, barkarki, ta bari. In ka sa karama ta tsallaka ba. To wannan shine hatta abin da malamai suke cewa idan aka ce mace ta yi aure, an ɗauko daga gidan mijin, gidan iyayenta, an kawo da gidan mijinta, to mijinta ya fi iyayenta ma haƙƙi a kanta na umarni da hani. Hatta iyayenta idan za su umarce ta da wani abu wanda ya saba da umarnin mijin, to ita su nemi alfarmarsa. Ko kuma a'a, sun hana ta wani abu wanda mijin ya umarce ta da shi, sai su nemi alfarmarsa. Da haka mijin ya fi su ainihin wato ƙarfi a kanta. Shi yasa Annabi sama yake cewa idan mace ta kiyaye salloli biyar bayan musulunci, ta yi azumin wata Ramadana, ta yi wa mijinta da'a, za ta shiga aljanna. Wannan abun guda uku sun shi mace shiga aljanna. Sannan wata mata ta taɓa zuwa, ya Rasulullah, ni dai mijina gahi gahi gahi. Sai ce, ke bari in gaya miki gaskiya, mijinki ne wuta ke da aljanna ki, idan kin bi za ki ga aljanna, in kika saba za ki ga wuta. Kaga wannan yana nuna cewa lallai hakika biyayyar aure ko biyayyar mace ga miji wajibi ne a musulunci. Dan haka shi yasa musulunci ya ce idan har mace tana ganin ba za ta iya mijinta biyayya ba, to ta kul'i, ta biya shi kuɗaɗen da ya kashe, kawai ya haƙura ya rabu da ita. Shi yasa ta bayar Allah, ya Rasulullah, ni dai mijina ba zan iya mar biyayya ba, ina tsoron kafirci ba musulunci. Sai Annabi ce, zaki marmar da gonarsa? Ce ƙwarai da gaskiya, da ƙari ma yana so. Da haka Annabi ya ce, karɓi gonar ka sake ta. Kaga ashe kenan mutukar biyayya ba ta faru a rayuwar ma'aurata ba, to rabuwa ce mafi kyau. Da haka lallai macen da bata bin mijinta tana bijirar da kanta zuwa ga hatsari, tana bijirar da kanta zuwa ga azabar Allah subhanahu wataala. Kuma wannan abin da take ba karamar sunna take sunnata muguwa ba a gidanta, ta yadda 'ya'yanta mata in suka ɗauki halayyarta wajen su ma suna ganin ba ta yi wa mijinta biyayya, babansu kenan, to su ma su ɗauka wani abin arziki ne, su ma su ɗiba su kai gidajen mijin su ma su je su riƙa yi a gidajen mijinsu. Kaga ta zamanto ta sunnanta mummunar sunna a bayan ƙasa ta rashin yi wa miji biyayya. Allah ya kiyaye. To saboda haka lallai mata wajibi ne sani mafi girma abin da ake buƙata a gare su game da rayuwar auratayyarsu shine biyayya ga mijinsu. Da haka miji in dai umarci mace ta ƙi bin wannan umarnin nata, to na farko tana fuskantar, tana bijirar da kanta zuwa fushin Allah subhanahu wataala, tana bijirar da kanta zuwa ga tsinuwar mala'ikun Allah subhanahu wataala, mutukar dai bai umarce ta saban Allah ba. Dan haka idan ya umarce ta saban Allah ba biyayya, la da'ata li makhluqin fi masatil khaliq, ba biyayya ga abokin halitta a cikin saban Allah mahalicci.
Na'am.
Wallahu alam. Na'am.
Na'am. To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan rana, wanda Malam Abubakar Abdullahi Takai ya amsa dukkanin saƙonnin tambayoyin da kuka aiko. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Khadija Ahmad tare da na karanto nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.